Ga wani sabon tallafi daga hukumar NITDA mai suna Coursera Scholarship. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ka yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka na faɗa, ga mu da wani sabon tallafi daga hukumar NITDA mai suna Coursera Scholarship. Kamar dai yadda aka saba, link ɗin da zai kawo ku wannan shafi yana ƙasan wannan bidiyo description, wanda da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, wato wanda za ku ga cikakken bayani akan shi wannan tallafi. Wato gwamnatin tarayya ta Najeriya ta hanyar hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta NITDA a ƙarƙashin kulawar ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki ta tarayyar Najeriya ta kawo da damammaki domin na tsarin dijital mai ƙayatarwa. Shi dai wannan shiri na Coursera, wato ita Coursera ɗin dandamali ne na ilmantarwa na duniya wanda aka alaƙanta da yawancin jami'o'i na Ivy League a faɗin duniya. Shi ne hukumar ta NITDA ta haɗa hannu da shi kamfanin Coursera ɗin domin samun lasisi ga 'yan ƙasa ta hanyar haɗin gwiwar da aka biya a kan shirin Coursera for Government. Akwai hanyoyin ilmantarwa da suka tsara, wato guda uku kenan, wanda su ne wannan da kuke gani: akwai Tech Learning Pathway, sannan kuma akwai Career Readiness Pathway, sannan sai Entrepreneurship Pathway. Wato waɗannan su ne tsare-tsaren. Don haka dukkan wanda yake da buƙatar cike ɗaya daga cikinsu sai ya danna apply da yake ƙasa, wanda idan ka danna za ka ɗan jira kaɗan, a nan zai buɗe, zai kawo ka nan shafin, wanda a nan za ka ga ƙarin bayani game da su waɗannan abubuwa guda uku. Yanda abin yake, kamar na faɗa muku, an raba abubuwan ne guda uku. Wato shi wannan Tech Learning Pathway ɗin, shi wannan yana mai da hankali ne akan takamaiman wuraren ICT ko IT da suka haɗa irin haka: za a koyar da abubuwan da suka danganci injiniyanci, bayanan kimiyya, nazarin bayanai da kuma abubuwan da suka danganci wayar hannu da kuma yanar gizo. To shi wannan shine ɓangaren da za a koyar kenan. Dukkan wanda yake da sha'awar wannan, to sai ya zaɓi wannan na farko kenan. Sannan sai shi na biyun, wato Career Readiness Pathway, shi wannan shi kuma ana buƙatar waɗanda suka kammala karatun digiri ne na domin su ne za su shiga domin su cike shi ta hanyar da a koyar da su ƙere-ƙere da kuma shirye-shiryen sana'o'i, a samu a haɓaka musu aiki da kuma samun aiki game da abubuwan da aka koyar da su. Sannan sai na ƙarshe, na uku, shine Entrepreneurship Pathway. Shi kuma wannan don matasa ne marasa aikin yi waɗanda suka fara suke so su koyi aiki, za a koya musu dabarun kasuwanci da kuma shirye-shirye tare da samun ayyuka daga cikin abubuwan da aka koya musu. To wannan kenan. Don haka su ne gasu nan guda uku kamar yadda an faɗa. Kada dai a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, wanda shine zai kawo ku wannan shafin. Sannan abubuwan da ake buƙata wajen cikawa: akwai full name, akwai date of birth, akwai phone number, sai email address, sai current address, sai kuma state ɗinka, sai educational qualification, sai employment status. To bayan ka tabbatar ka samu kowanne daga cikinsu, to sai ka duba daga ƙasa nan, ga yanda na rubuta, ga su kamar haka. Na farko ga shi nan, idan za ka apply wancan na farko wanda na muku bayani a saman sa, za ka danna nan ne. Idan na biyun nan ne, za ka danna wannan ne. Idan wannan entrepreneurship ne, shi ma za ka danna. Misali, in ka danna kamar haka, to sai ka ɗan jira kaɗan, daga nan za ka ga ya buɗe ya kawo ka wannan shafi, wanda a nan sai ka shigar da dukkanin bayanan naka. Za ka sa full name ɗinka, za ka sa date of birth, za ka sa number waya, abubuwan nan dai da na lissafa muku a baya duk za ka sa. Sannan wajen state duk za ka sa, educational qualification duk za ka sa. Sannan sai wajen kana aiki ko ba ka yi, misali aiki na gwamnati haka, za ka iya sa wannan ko kuma ka sa wannan in wani aiki kake naka na kanka. Sannan akwai inda suka tambaya, inda suka nan, misali idan ka taɓa yin aiki da su, to sai ka sa yes, idan baka taɓa yi ba sai ka sa no. Idan yes ka sa, to a nan sai ka faɗa musu certificate ɗinka da ka samu na wannan aiki. Sannan sai nan wurin za ka yi two sentence ne, ka yi bayani akan abin da ya sa ka sa za ka cike wannan abun, don meye ne da za ka cike da sauransu ne. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan yanda za ku cike shi wannan tallafi da hukumar NITDA ta shirya shi. Da haka link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description.
Mai buƙata sai ya duba domin ya cika. Allah ya bada sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.